Sunan malam?
Sunana Huzaifa Abdullahi.
Malam Huzaifa, a wani gari kenan?
Daga garin Bauchi.
Shekarun Malam Huzaifa nawa?
Shekaru na 32.
Malam Huzaifa, ba na tarihi, ya aka kai ka fara wannan zane-zane? An koya ne, an yi karatu ne, ko kuwa ya ne?
Na fara zane gaskiya tun ina ƙarami, duk da na koya, amma tun na bana mancewa lokacin da na shiga primary school, abinda na fara yi a taka faifa na cikin littafi na, abinda na fara yi shine zanen abinda mutanen mu suke ce ma 'yan gwaigwai. Abinda na fara yi kenan. Bani mancewa ko kwanan nan ma akwai wata sista na da take ɗauko littafin take nuna mun, da na gani na yi ta dariya. Saboda haka tun ina ƙarami na taso ina yin zane haka.
Littafin yana nan?
Eh, littafin yana nan.
Kana ɗan shekara nawa ka fara?
A lokacin ba zan wuce shekara 3 zuwa 4 ba.
3 zuwa 4.
Eh.
Me ka fara zanawa?
Abin shine kamar yadda na faɗa, na fara zana kan mutum da jiki da hannuwa, irin abin da mutanen mu suke ce ma gwaigwai.
Okay.
Eh.
Ok, to bari in ɗanyo gaba. Daga yaushe ne kuma abu ya ci gaba misali?
Eh, lokacin da ina yi kaɗan kaɗan, sai babanmu ya ga cewa lallai ina da abin haka a tare da ni. So yanzu bari ya kai ni wurin da ake irin waɗannan harkokin. Sai ya ɗauke ni ya kai ni wani wajen wani mai irin wannan sana'a, ana ce masa Aliyu. So ko da na je, shi dai baya zane gaskiya sosai, yana yin irin harkokin rubuce-rubuce da sauransu, amma yana zanen ba sosai ba, da sai a yi watanni ma ba a samu zanen ba a wurinsa.
Okay. Baka samu irin matsalar nan ba na cewa kana zana aljanu? Tunda mutanen mu zane kamar
Eh, gaskiya akwai gwargwadon wannan da na samu, amma dai ba sosai ba. Akwai lokacin da na yi zanen baban, pencil work hakan nan da na yi. Da na kawo masa, ya yi murna sosai. 'Yan gidanmu suka cika suna kallon zanen. Akwai wata 'yar uwarmu, Allah ya mata rasuwa, ta yi ta magana akan zanen, tana cewa kai, gaskiya zanen ya yi kyau sosai. To da na kawo daga baya, sai baban mai kiran yake cewa akwai wanda ya masa magana cewa wannan abun bai da kyau ko abu mai kama da haka, ai ya kamata in bari da sauransu. Amma dai daga baya da muka ɗan yi maganganu, sai ya zama ya bari ɗin a ci gaba.
Kana ɗan shekara nawa kai wannan zanen?
Ina jin a lokacin ina ɗan shekara kamar 15 ne na masa wannan zanen.
To bari in dawo da mu batun ita, kamar wato mutane in an ce mai zane a ƙasar Hausa, kawai suna ɗauka wato ana ɗauka abin duk iri ɗaya ne. Shi me bambancin irin bambance-bambancen masu zane-zane?
Eh, akwai bambanci. Akwai waɗanda su suna zane amma suna yin 3D ne su abin da suke zana. Su ainihin abin da suka fi ƙwarewa a kai shine za su ɗauko, za ka kai su wuri, yanayi na wuri, sai ka ce musu yanzu kana son su zana maka bishiyoyi a cikin daji da wata dabbobi a cikin daji da makamantan wannan. Sannan akwai wanda muke ce masa pencil work, wanda shine yanzu ni na fi mai da hankali a kai saboda ya fi ɗaukar hankalin mutane, ya fi daraja. So akwai kuma wanda ake na fenti, painting work, wanda ake daga ana zanen mutum shi ma dai na fenti ɗin, kuma ana zanen yanayi haka na fenti. So akwai su dai gaskiya daban-daban, kuma kowa da wanda ya fi ƙwarewa a kai. Duk da in yanzu ka duba ƙasashen Turai, su sun fi yin zanen fensir. In dai na mutum ne za a yi kuma a bashi a matsayin kyauta ko a girmama shi, to sun fi yin na fensir. Duk da suna yin na fenti, amma shi suna ana kaiwa irin hotel ne hakan nan da sauransu, ana ado da shi a hotel.
Na'am. Malam Huzaifa, shi sha'anin kowace sana'a akwai wato kamar ɗan challenges. Akwai kuma kamar me yafi baka wahala a zane?
Eh, abin da ya fi bani wahala gaskiya shine mutum ya bani zanen sai kuma ya bani ƙanƙanin lokaci. Ka gane, yanzu ka bani zanen da nake tsammanin za ka bani wata ɗaya, sai ka bani kwana 5, sai ka ce maka shi.
Amma akan yi wata ɗaya ana zane dama?
Ana yin wata ɗaya, ana fin ma wata ɗaya, saboda ɗabi'an zane shine duk lokacin da ka zo ka fara zane, ka sa fensil ɗinka ka fara zane, ko ka sa fentin da ka fara zane, kana jin ka gaji, to sharadi shine ka tashi.
To.
Kana in ka ci gaba a cikin gajiyan nan, so zai zamo ka ɓata abun. Ko da baka sani ba kuwa, daga bayan ka zo ka duba za ka ga cewa ka ɓata ne.
Wato wannan yana nuna ƙwaƙwalwa ta gaji kenan a lokacin, wato a ƙyale ta.
Lallai yana nuna ƙwaƙwalwa ta gaji, saboda abin yana buƙatar nutsuwa. Dan zane gaskiya mu mun fi son ma muyi abun a wurin da ba hayaniya, inda hali mutum ya kulle kansa a ɗaki.
Sai ya zamo yana yin abunsa a lokacin da yake da cikin nutsuwa sosai.
Lallai da mamaki a ce ashe lallai ni ban taɓa sanin ana yin watanni, wata ba ana zane.
Ana yin watanni ma ba wata ba. Musamman a ce zane da za a yi zanen mace ne, gashinta ya zubo. Eh, saboda zana gashi yana da ɗabi'an da kake so ka bi shi a hankali. Ko da gemu ne, kana son ka cire kowane silin gashi da ya bi wani wuri. To kana buƙatar nutsuwa kamar yadda na gaya ma, kuma akwai gajiya tunda kana farawa in ka ji ka gaji to za ka bari sai wani lokaci in ka zo ka yi sai ka ga abun yana tafiya ma yanda kake so.
Ikon Allah. To menene kuma wato tunda haka ne, to wane zane ne ya taɓa fim ya fi baka wahala a tarihin zane-zane da kai? Aka iya tuna?
Eh, zan iya tuna zanen da ya fi bani wahala shine zanen hoton Sayyid Zakzaky da na yi. Saboda zanen na yi haɗa hoton fiskan shi Malam Zakzakin da fiskan zaki. Wannan ya bani wahala sakamakon na tattaɓa shi kaɗan kaɗan ɗin kamar yadda nake so, kuma ina son abin ya fita. Duk da yake gaskiya har yanzu da nake maganan nan, wato ban yi zanen da zan ce na iya ƙure maneji na a zane ba.
Na abin da kake so ka yi.
Eh, na abin da har yanzu nan.
Shi wannan na malam ɗin yana nan kusa, za mu iya ganin shi daga baya? Ko da daga baya ne ko an riga an bayar?
Eh, za mu iya ganin shi.
Yana nan?
Eh.
To kuma wani wato me yafi baka daɗi idan kai zane?
Abin da yake burge ni gaskiya idan na yi zane shine in ga mutane suna yabawa, suna cewa kai, zanen na yayi kyau. Lokuta da yawa in na yi zane, musamman na sa a social media, mutane sukan, wasu sun fi magana ta private, sukan ce mun kaman ba zane ba. Wato kamar irin an maida hoto ne black and white. So wannan abun yana burge ni sosai, kuma wannan ne yake daɗa mun ƙwarin gwiwa in ji cewa ina son in ci gaba.
Na'am. To daga lokacin da ka fara, Malam Huzaifa, kana ɗan yi a hankali hankali, wane ci gaba aka samu? Wato ina nufin ta janibin amfani da shi kansa, watakila takarda ɗin ko kuma su kayan aikin, an samu wani ci gaba wanda ka shigo da shi ya ƙara inganta abin ne, ko ko dai tun asali da ka fara a yadda har yanzu haka kake?
Eh, an samu ci gaba.
Kamar na yaya?
Tunda da muna zane ne da pencil da muke ce masa 2B da HD. Zallan shi muke amfani. So amma yanzu ana yin fensira iri-iri daban-daban. Wasu suna zuwa mana nan, wasu basa zuwa mana nan. Amma dai muna ƙoƙari duk waɗanda suke zuwa mana nan muna ƙoƙarin mu neme su.
A yi amfani da su.
So haka na abin da ya shafi takardar da muke zane, muna zane ne a ordinary cardboard. So amma yanzu za ga cardboard ɗin ma iri-iri ne, akwai wanda za ka taɓa shi yana gurza-gurza. To an samu ci gaban da yanzu za ka taɓa wani ka ji kamar gilas. Shi nan mun yi zane a kansa sai ka ga zanen yana shining kamar yadda ake gyara hoto. In an ɗauki hoto sai ga an fuskar mutum ba irin ƙuraje da sauransu.
To da yawa wato kamar sakakken hannu da bature ke ce ma free hand, abu ne da yake burge mutane. Shin Malam Huzaifa, ana koyon wannan abu ko ko sai dai mutum ya same shi, wato ya zama bisa ɗabi'a ne taso iya, ko ko ana koya?
Eh, ana koya. Tunda abubuwa da yawa ma ni gaskiya kamar yadda na gaya maka wasu na koye su. Eh, kuma kamar akwai wanda kamar yadda ka faɗa akwai wanda muke ce masa free hand, akwai wanda za mu yi amfani da rula da sauransu wurin yin zane. So amma wanda yake da wahala shine ka yi zane babu rula. Saboda na farko ba zai kamanni sosai sosai yadda kake so ba, tunda baka ɗauki measurement a jikin asalin abin da kake so ka zana da kuma abin da kake zana ba.
A'a, a'a. To Malam Huzaifa, kana nufin kenan in za a yi zane har da wani aune-aune da gwaje-gwaje ake yi?
Eh, ana aune-aune.
Lallai masu kallo za su zo wani irin gwaje-gwaje da aune-aune ne. Ina ganin in aka zo za a nuna mana yadda ake kenan.
Insha Allah. Eh, insha Allah za mu nuna yadda ake wannan.
Allah da iko. To Malam Huzaifa, gashi ana yin zane-zane kuma dai a Afirka, a Najeriya ma kuma dai a ƙasar Hausa.
Haka ne.
Shin wato ya ake ana samun wani abu daga wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya bayar? Ana saidawa ne ko ana ya abin yake?
Eh, gaskiya da farko lokacin da nake yin zane, ina yi ne in kyautar musamman waɗanda nake ganin suna da kima a wurina. So amma yanzu mutane da yanda suka fito da ƙarfinsu suna son abin sai ya zamo sayarwa muke, sakamakon abin yana ɗaukan lokaci, kana da wasu ayyuka da ka tsara za ka yi sosai, wannan abun duk sai ya zo ya hana ka ayyukanka sosai. Na wannan ya sa na dole yanzu muka mai da shi muna karɓan abubuwa ɗan canji daga hannun mutane, kuma alhamdulillah, kusan yanzu ma shine harkan da ya fi kawo mun 'yan canji. Tunda kamar yadda na faɗa mutane da yawa suna Suna nuna cewa suna son abun. Don yanzu na yi zane na sa a Facebook, gaskiya sai dai wasu in kawar da kai in sun yi magana in ba su haƙuri, tunda da yawa sukan ce suna so.
Wato ina fahimta ba ma ana zana mutane ba ne su, kamar ni yanzu in ce a zana ni sai in zo in ba da kuɗin karɓa. A'a, kawai kakan zana wani abu ne sai kawai wasu su biyo su ce suna buƙata.
Eh, wasu mukan yi haka, amma kamar yanzu ni ban cika yin haka ba gaskiya. Mutane su suka fi bayarwa sai a musu.
Yanzu idan mutum yana Kamaru ko Chadi ya ga wannan abu ko Nijar, sai yake so Huzaifa ya zana mishi wani abu, wani hanya zai bi?
Hanyar da zai bi shine akwai hanyar waya, mun yi zane muka sa number, sannan kuma akwai abin da ya shafi social media da sauransu, duk muna nan a wurin, zai iya bi ta.
Menene shi account ɗin Malam Huzaifa a social media?
Eh, ina amfani da Huzaifiya Bala Alrafidi a Facebook. A Gmail ɗina ina amfani da huzaifiya@gmail.com.
Na'am. To a tsawon tarihin a wannan zane-zane na Malam Huzaifa, wani zane ne da an yi maka magana zaka iya tunawa wanda ya fi burge ka?
Eh, kamar ni shine na faɗa cewa zanen Malam Zakzaky da na yi.
Na'am. Shi wannan dai zaki.
Ya fi bani wahala kuma ya fi burge ni.
To.
Eh, ya fi bani wahala kuma ya fi burge ni gaskiya.
To kuma ka ce dama ba a taɓa ƙure ka ba, baka taɓa yin zanen da ka kai gayan iya buƙatar ka ba.
Haka ne.
Nan da yaushe za a kai wannan lokaci? Ko a wani zane ne za a idan mu zo mu ɗauka?
Insha Allah Eh, insha Allah ina son nan da ɗan wasu lokaci akwai hoton da nake son zan yi, kuma zan yi ƙoƙari in yi wannan ƙurewan, shine zanen Sayyid Ahmad.
Na'am.
Insha Allah, duk da yake ina kamar yadda na faɗa nan gaskiya muna fama da matsalan kayayyakin aiki.
Na'am.
Muna son mu yi abubuwa da yawa zai zama babu. Ƙila mun zo nuna wasu daga cikin abin aikinmu, za ga wasu kawai muna da gani ne hakan nan a wasu wuraren. Nan kai tura irin su Kano ma a ce maka ba a samu.
Na'am. To da yake dai zan kawo ƙarshen hira na, Malam Huzaifa yana da iyali ko?
Eh.
To an taɓa zana iyali haka ta ji daɗi?
Eh, an taɓa zanawa.
Zane-zane ko sau ɗaya dai?
An mata sau ɗaya.
Sau ɗaya?
An mata sau ɗaya saboda akwai yara su ma sai aka musu.
To amma guda ɗaya ai yayi kaɗan.
Eh, da yake yanzu guda ɗaya ne shine take buƙata.
Na'am.
Ƙila in ta zo nan gaba tana buƙata ko 10 ne ko dubbai ne, insha Allah za a bata duk lokacin da ya dace saboda lokutan tana da nata a ciki.
Okay. To na gode.
Insha Allah, na gode sosai.
Yawwa. Na fi son a ga surprises ɗin lokacin da aka fito da shi ɗin. An tsaye mun da shi a dama saboda
Yana reflection, ka san akwai
Akwai leda a cikinsa.
Barka da
Subhanallah, Allah sarki. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Allah sarki, to Allah ta'ala.
Eh, to Malam Huzaifa, ɗan yi min bayani kaɗan game da wannan zane da ake, saboda na ga gashi har da wani fari-fari haka da aka saka, kuma kamar shi ba pencil ba ne. Ya abin yake?
Eh, kamar shi wannan farin da muka yi amfani da shi, akwai wani pen da muke ce masa correction, amma ba correction fluid da ake gyara abu da shi ba. Ana amfani da shi ne kawai a jikin pencil hakan nan kamar yadda muka sa a nan. So da shi ne muka ɗan yi amfani muka ciccire farin. Duk da yake ko ba mu yi amfani da shi ba, ina iya barinsa zallansa haka. Sai dai kawai a hakan ya fi fita min yadda nake so ne, saboda ina son farin gemun ya bambanta da farin kamar rawani ko riga.
To na ga gashi ya aka iya fitar da wannan gilashin har da kamar ɗan ƙaramin gilashin nan na ƙasa-ƙasa na karatu.
Eh, shi kamar fitar da wannan dai ina ga dole inda a ce wato kuna nan ne muka yi wannan aikin, to za ku fi fahimta na. Amma dai duk da haka zan ɗan yi bayani a taƙaice. Shine kaman yadda kake gani pencil ne kawai da muka yi using ɗinsa a wurare, babu wani abu in ba pencil ba duk cikin aikin nan. Yanzu kamar wannan glass ɗin da kake ganin, bayan mutum ya goggoga pencil ɗinsa, so zai yi amfani da cleaner a wurin da yake da ɗan fari ya ciccire haka haka nan. To wannan in yayi wannan shine zai fitar masa da glass sosai.
Okay. To ai za a gwada mana wani yanzu mu gani ko?
Insha Allah.
Malam Huzaifa, me matakin farko yanzu idan za a fara zane kenan?
Matakin farko shine yanzu kamar ka duba Shi asalin hoton, akwai abin da ake ce ma gidan dara da Hausa ko? To gidan dara a jikin hoton, wanda shi wannan shine ainihin abin da yake ba da daman yadda za ka cire kamannin mutum a zane.
Na'am. Shi wannan gidan dara din, na ga da yake kana amfani da na'ura ne, kamar idan hoto ne haka nan.
Idan hoto ne a ƙasa, za ka zana shi akan hoton ne.
Shi wannan gidan dara ɗin.
Shi wannan Gidan dara ɗin.
To shi kenan. Masu kallo sun ji akan fara zana gidan dara ne sannan to insha Allah. To an zana gidan dara, sai kuma me?
To already yanzu da yake kamar yadda aka gani, gidan daren jikin shi wannan hoto din yana da nambobi da a hakan sai yana da nambobi ne zuwa 16, haka kuma yana da nambobi ne 23. So in kana son ka yi zanen, dole za ka fitar in duk abin da kake so a jikin hoton ya fito, za ka cire wannan nambobin iya wannan adadi din. Haka za ka zo ka zana shi akan takardan ka iya wannan adadin. In kana son hoton ya girma ne, to za ka ƙara girman wanda za ka zana a jikin shi takardanka.
Na'am, na'am.
So a taƙaice shine yanzu kamar a ce
Saboda haka yanzu a takarda za a zana layuka.
A takarda za a zana shi wannan gidan dara ɗin. Da yake ma kafin wannan na so ma ya zamo dai shi wannan pencil ɗin ordinary pencil ne kawai inda kowa yana amfani da shi, ba na masu zane ba ne. Duk da dai gashi na a hannun masu zane, na ce ba na masu zane ba ne, ina nufin dai kowa na amfani da shi. So a yayin da zaka zana gidan daren, an fi so a nemi irinsa wanda shi bayi da duhu sosai, sai a yi zane da shi. Za ka ɗauki in inci ɗaya mutum yake so zai zana, to zai auna inci inci hakan nan sai ya zazzana. To nan da yake already na yi ne, kuma ba na son abin da ya ɗan ɗauki lokaci.
So abin da yake jikin hoton da ka zana shine mutum zai zo zana a takarda.
Shine mutum zai zana a takarda. So lokacin da mutum yake a matakin farko, bayan ya yi wannan gidan dara ɗin, zai fara zanensa, zai ringa la'akari da kamar wannan, muka lura da wannan kamar ɗan tudun rawanin nan. Gashi nan wannan tudun rawanin.
Ya faɗa.
To gashi nan muka kula ta wannan gefen, a wannan numban za mu samu ya faɗa a namba 3 ne. A namba 3 daidai nan nake faɗa. Sannan nan kuma ya faɗa a namba 7. Saboda haka mun zo nan kawai sai mu ɗauka cewa sai mu dubo namba 3 a nan, ga namba 7, zai zama haka ya fi kamar yadda na yi wannan. Haka haka abin ya tafi. Da ya tafi gaba sai ya tafi a haka. An gan shi? So da ya tafi a haka sai mu sai wannan. To ban san ko zai zamo dai in na ɗan yi nisa ya ci gaba.
A wani mataki ake?
Yanzu mun cire scale ɗin abun, za mu fara fitar da kamanni kenan ta hanyar shading ɗin zanen. Kamar wannan, kaga akwai bambanci, wannan pencil ɗin na da bambanci da wanda muka yi amfani da shi. Wannan 6B ne, da yawancin baƙaƙen fata gaskiya da shi muke amfani. Kamar abin da ya shafi
Baƙaƙen fata kamar yaya wajen yin baƙin mutum?
Eh, Wato ya fi yawa a cikin hoton baƙin mutum inda za a zana.
Ok, to.
Kamar abin da ya shafi wannan cikin ido, bayan ido, so mutum ana amfani da 6B ko Ko 8B.
Mu dai zuwa yanzu yadda hoto ya kasance na bari daga nan ɗin a fi. To, Malam Huzaifa, an kammala ko kuwa?
To, gashi nan dai mun ɗan yi samfur ne, kuma a hakan ma dai ba mu kammala shi ba gaskiya, da sauran aiki sosai.
Har a yanzu a haka?
Eh, insha Allah. Da sauran aiki, saboda akwai kamanni da nake son zan daɗa fitarwa sosai.
Ok. Da shi wancan hoto da aka
Eh, da shi wancan hoto da muka yi amfani da shi.
To shikenan, to mu za mu jira insha Allah.
To, insha Allah.
Eh, mun gode.
Yawa. Ok, ni kamar na ci gaba kenan.
Eh.